Menene abin da ya dace a gare ni tunda ina farauta? Ga karen da ya dace, wato karen da aka karantar da shi an ba shi ilimi, da kuma karen da ba ba shi ilimi ba, da gabaki ɗayan su nake farauta da su, to me ya dace a gare ni idan na yi farauta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce amma ma zakarta, amma abin da ka ambata, sai mai ruwa ce ya'ani min aniyati ahlil kitabi, dangane da ainihin wato kwanuka na ainihin ahlil kitab, yahudu da nasara, fa in wajadtum ghayraha fala ta'kulu fiha. Idan kuka samu wata ba ainihin wato kwano ainihin ahlil kitab ba, to ku ci a cikin wani kwano ne daban ba ainihin kwano ahlil kitab ba. Amma wa in lam tajidu fagsiluha, idan ba ku samu ba sai wani kwano daban, to babu laifi, sai ku wanke ainihin wato kwano ahlil kitab ne, sai ku wakulu fiha, sai ku ci a ciki. Wa masu tabi kausika, sa'adin tambayar da kai dangane da ainihin farauta da ainihin wato kibiyarka ko mashinka da ainihin kai farauta, ka ainihin wato kai harbi da shi, ko kai ainihin wato kai farauci dabba da shi, wa zakarta smallahi alaihi fa kul, idan ka ambaci sunan Allah a kai kamin ka ainihin ka jefa ainihin mashin naka, to ka ci. Wa masu ta bai kalbika mu'allam, abin da ka farauci da karinka wanda aka koyar da shi ilimi, aka ba shi ilimi, wa zakarta smallahi alaihi fa kul, wanda ka ambaci sunan Allah kuma a kansa ka ci. Wa masu ta bi kalbika gairi mu'allam, wanda kuma ainihin ka farauci dabbanka, wato ainihin wato da karinka wanda ainihin ba a koya masa ba, ba shi ilimi ba, fa adrakta zakatahu, amma sai ka riske shi ka yanka shi, fa kul, so sai ka ci. Kare ne wanda ba a koya masa ilimi ba, amma ya kama dabba da ainihin wato ko ya cije dabba, ya ciza duk inda ya kamata ya ciza dabba, ya kasa tafiya, amma ka same shi da ransa bai mutu ba, to sai ka yanka shi da sunan Allah. An wanda da kyau, ya kama ya ciza kafa, ya ciza wani cinya, ya ciza wani kaza, ya yi masa ainihin ta yadda ba zai iya motsi ba, amma bai mutu ba, to ya halatta sai ka sanya masa wuka ka bismillah ka yanka shi. Amma idan ka same shi ya mutu, to wannan ba za ka ci ba, tun da ainihin wannan kare da jahili ne, ba a koya masa ilimi ba. An gane da kyau. Wannan shi ne ainihin hadisi da makaranta a wancan sati. A hadisin mu na ainihin yau shi ne hadisi na biyu ma da ce an Hammam bin al-Haris an Adi bin Hatim qal قلت يا رسول الله إني أرسل الكلاب المعلمة فيمسكن علي وأذكر اسم الله، فقال إذا أرسلت كلبك المعلم وذكرت اسم الله فقل ما أمسك عليك. قلت وإن قتلنا؟ قال وإن قتلنا ما لم يشركها كلب ليس منها. Wannan hadisi shi ne hadisi na biyu. Mana ce an Hammam bin al-Haris, an rubuta daga ainihin Hammam bin al-Haris, an Adi bin Hatim, ya rubuta daga ainihin Adi bin Hatim, wanda ainihin musulunta, ainihin asalin sa'arin kitab ne musulunta. Adi bin Hatim kale yake cewa qultu ya Rasulullah, na ce ya ma'aikin Allah, inni ursilul kilab al-mu'allam. Wanda ke tambaya nan a nan a cikin wannan karatu ko wannan ainihin hadisi shine ainihin Adi bin Hatim. Inni ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni ursilul kilab al-mu'allama, ina sake dabba ta, wato karnuka na waɗanda aka ba su ilimi, al-mu'allama, karnukan da aka ba su ilimi, an koya musu ilimi yadda ake farauta, sun san yadda idan aka farauci dabba idan sun kama su riƙe. Aga da kyau, duk abin da aka gaya musu suna ɗauka, suna kiyayewa, saboda sun samu ilimi. Idan na je wurin farauta ina sakin su, wato su je su kamo min dabba, fa yumsikina alayya, sai su kama min dabba din. Idan su kama wannan dabba din, wa azkuru ismallah, shin za a ambaci sunan Allah ne? An gane kyau. Da anan tambaya ce, ko ka kusa ce wa azkuru ismallah, shin za a ambaci sunan Allah ne? An gane da kyau. Ko kuma ka ce wa azkuru ismallah, a lokacin da na saka dabba ne na ambaci sunan Allah. An gane da kyau. Wakala sai annabi ya ce shi idan arsalta kalbaka, a lokacin da ka je yin farauta sai ka saki dabban naka, wannan karen, wato karen naka. Alkalb.
Allama karen naka wanda ai ka koyar da shi ilimi, ka ba shi ilimi ne, wa zakarta smallahi, a lokacin da ka sake shi ne ka ambace shi da sunan Allah, ce tabi, mana ce bismillah. A gane kyau, ka sake shi ga wadan wannan ka sake shi da sunan ne bismillah, da sunan Allah ka sake shi, sai ka faɗa wannan su bismillah ne. To idan dabban ne ya kama wannan, ai wato karen ya kama wannan dabban, fa kul ma amsaka alayka, to ka ci abin da wannan dabban ya kama maka, tun da ka sake shi da bismillah. An fahimta da kyau? Wasu ba su ce zaka iya dake shi, ka buge shi da ce bismillah, ba lallai ne idan sai ka dake shi ba, amma da ka tunda kana riƙe da shi, da ka ga dabba ne ka ce bismillah, ka ce tabi, ya kamo wannan dabba ne. An fahimta da kyau? Ko kuma karnukan baki ne da yake ba a riƙe da su ba, ka riƙe su da igiya ba, ka dore su ba ne, kamar yadda yawanci idan mai gidan yana tafiya suna biye da shi, amma lokacin da ka kora shi da sai ce bismillah, sai ka kora ainihin ka ce da shi ya bi wannan dabbar da sunan Allah. To wannan kare sai ya bi wannan dabba ne, sai ya kamo shi. Da ya kama din, babu mamaki a wurin rigima ita dabbar ta yi ƙoƙarin wato tserewa, shi kuma kare ya ƙoƙarin rikewa. A wurin rigima din sai kai ga har kare ya kashe ainihin wannan dabba din, wato dabbar ya mutu. To irin wannan dabbar za a ci ko ba za a ci ba? Manzo ta fa kul ma amsaka alaika, tun da dabba ne wanda ka bashi ilimi zaka ci. An bai da kyau, abin da ya kama maka wannan dabba din, tun da ya kama maka naka ne, zaka ci, tun da ka ainihin ambaci sunan Allah ne. Kultu, sai ainihin Adi bin Hatim sai na ce, wa in katalna, ko da idan dabban ta kama ai wato karen da ainihin karen ta kama wannan dabba din, ta kashe wannan dabban, za a ci ko ba za a ci ba? Kada sai ce ba za a ce wa in katalna, ko da ta kashe. An ce da kyau, ko da ainihin kare a wurin rigima da ainihin dabba ne kare ya mutu, to za ka ci, tun da sunan Allah ka ambaci, ainihin ka ambata ka kora wannan ainihin wato ka saki ainihin karen naka. Annabi ce wa in katalna, ko da ainihin wato karen naka ta kashe ainihin ita wannan dabba din, malam ya shirka kalbun laysa minha, matuƙar wata kare ba ta yi tarayya a cikin wannan kisa ba, a wurin kama dabban ba. An jiya da kyau, karen naka da ka saka ne, ka saka da sunan Allah, amma a lokacin da ta tashi tafiya da ta kama dabba din, ana rigima ne, sai wata kare da ta shigo, ana da ita ake rigima aka kama. Naka tana da ilimi na kama ainihin na farauta, wancan watakila bai da ba koya masa ba. To tun da wancan ya zo ya yi tarayya a ciki, to wancan ya haramta maka nama. Allah kiyaye. Jama'a mu kiyaye da kyau tsakanin ilimi da me da jahilci. Abin da muka faɗa a ce a wancan sati kenan, kada ka yadda ka zauna ka zama jahili. Ya a nan ko da baka da lokaci, ga a nan masallaci, limamin masallaci na karanta da mutanen Alkur'ani, alif ba'u ta'u, alhamdulillahi rabbil alamin, ana koya wa falaki da nasi sauransu. Samu minti 30 ka zo ka koya ko falaki da nasi. Kada ka je lahira ba kai falaki da nasi ba, wallahi ka ci duka, wallahi ba ka yi uzuri a lahira. Kada ka je lahira ba ka iya komai ba. Alal akalli ya zanto ka san hukunce hukunce sallah. Ka zo ka zauna a koya maka yadda ake sallah, a koya maka, a tabbatar maka cewa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sallah, ga yadda sahabbai suke sallah, ga yadda ake karatu Alqur'ani, a koya maka, a dasa maka ainihin tauhidi a zuciyarka. Ko da ba za ka ainihin wato yi ilimi irin malamin ka ba, ya zanto kana da wani ilimin da za ka iya yin ibada da shi. Ya zanto kana da ilimin da za ka ainihin sanin cewa kaza shirka ne, kaza bid'a ne, kaza tauhidi ne, tsantsan tauhidi. Amma matuƙar ka zauna ka ce baka da lokaci saboda kasuwanci, daga kasuwa sai kasuwa, ina za ka kasuwa, daga ina za ka kasuwa, har ka mutu akan haka, kana shiga sai a kawo maka malama sai alhaku ta kasa irin wannan masa baka su alfahari da dangi da dukiya da menene ta shagaltar da kai gaban ibada wacce za ta maka amfani a lahira. Da haka kada ka yi kamar dukiya, neman arziki ya hana ka neman ainihin asalin addininka. Al'ilmu awwalan. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka fara aiko shi, da me aka aiko shi? Da kasuwanci ko da ilimi? Da ilimi. Farkon abin da Allah ya ce mai ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Da wannan aka fara ainihin aiko annabi. Wato shi wannan al'umma ana kashe ummatul ikra. Wannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ana kiranta ummatul ikra, al'umma Wannan damar babu wani al'ummar da annabi su ya samu farkon, wato farkon sakonsa, farkon aikowarsa ya zamto ikra, sai wannan al'umma. An fahimta da kyau? Wannan sai nuna cewa annabin da za a aiko maka ne, tun da an ce ya karanta ya nemi ilimi, to kai kuma duk wanda kake karkashinsa, ma'ana a cikin wannan al'umma, kai kuma abin da ake buƙata ka yi domin tsira a lahira shi ne mai ilimi. To ka duba kare kenan wanda ya samu ilimi, idan ya kama ya mutu a ci. Kare idan matacce ne, wato wanda bai da ilimi, idan ya tare da ci ya haramta maka. Kaga an samu matsala, an samu matsala. Kamar ka ce abatuwa ne, musulmi da na yanka, arne na yanka, wanne za ka ci? To idan baka gane musulmi ne ko arne ne, ya za ka yi? Kaga an samu matsala ko? An shiga cikin hadisin baya, innal halala bayyinu wa innal harama bayyinu. To kaga kenan wannan abin da ya kamata mu kiyaye kenan. Za ka yi ƙoƙari mu nemi lokaci, mu samu lokacin da za mu riƙa neman ilimi da shi. Allah ba mu ikon kiyayewa. Da haka waɗanda su kasuwanci ya hana su zuwa kasuwanci, wato zuwa karatu, ana karatu ana masallaci kusan rana ɗaya da kawai ba a karatu a masallaci, da ranar Litinin kawai. Bayan haka, bayan sallar isha duka ana karatu a masallaci. To kaga kenan ka samu dama ne ka zo. Idan ba ka samu lokutan na karatu kullum ba, ka zo Malam Ismail na karanta da mutane kullum wallahu falaki nasu sauran su ka koya. Wannan zai taimake ka. In ko ba ka zo ba, ba ta lahira kai bayani. An fahimta da kyau? Allah ya sa mu dace. Da haka wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, a kada ce wa in katanna, ya ce ko da su wannan ainihin dabban naka ta kashe wannan dabba zaka ci, karen naka ta kashe wannan dabba zaka ci. Ma lam yashrakaha kalbun laysa minha, matuƙar wata kare ko ainihin wata kariya ba ta shiga wata ba ta da ilimi, ba ta yi tarayya a wurin kisan dabban ba. An fahimta da kyau? Ba ta shiga cikin wata ba ta zaka ainihin wato wannan dabban zaka ci. Allah ya sa mu dace. Adibu na ce kace qultu, sai na ce fa inni armi bil mi'rab sayd. To ya ma'aikin Allah, ina jifa da mashi na ko ainihin an da kyau bi ina jifa da ainihin mashi da faɗin ta baki da nake sakewa mi'rab, wato idan na yi harbi da ainihin wato mashi ai ko ainihin fa usibu, sai ainihin na yi na dace na ka ainihin wato na samu da dabba. Idan na yi harbi, yanzu ba kare ba, mashi ne zan ɗauka, an fahimta da kyau, ko ainihin wato ainihin ko kibiya, sai na harba. Idan na harba ne fa usibu, sai na dace. An fahimta da kyau? Sai na dace da ainihin na samu wannan dabba din. Fa kana sai annabi ce idan ramaita bil mi'rabi, idan ka harba da ainihin wannan mashin naka, an gane kyau, idan ka harba da wannan mashin naka, fa khazaka, sai ainihin wato dabban da mashin ka harba ne, sai mashin ya samu wannan dabba ne, fa khazaka, sai zubar da jini. An kiyaye da kyau? Ai za ka iya jefawa, amma ba tsinin bakin ba shi ya samu ba, jefa ya ne je jiki dabban, amma ya baje mutu. An kiyaye da kyau? To yanzu da ka harba ne, sai tsinin bakin ainihin mashi ne shi ya samu ya so shi dabba, fa khasir bana fa khazaka, sai ainihin ya zubar da jini. Ka ka same shi baki mashi ya same shi, dabban ya zubar da jini. An fahimta da kyau? Fa kulhu, to ka ci. An fahimta da kyau? To ka ci. Lokacin da ka harba ne, ai bismillah ka harba ko ka jefa. Tun da ka jefa ta bismillah, sai ka jefa, sai ka same shi bakin mashin naka ko bakin kibiyar naka akwai alamar jini, wanda idan ka cikin dabba akwai alamar ya soki dabba, to za ka ci. An fahimta da kyau? Amma wa in asabahu bi mi'rabi bi ardihi, amma idan ka sami dabban sai zanto mashi da ka harba ne, kami ya kai faɗin wannan mashi ne ya sami ainihin dabba ne, fala ta'kulu, kada ka ci. Ma'ana da ka harba ne ba tsinin ba, faɗin. An fahimta da kyau? Sai da ke shi, kuma ne da ke sai da ke shi. An kiyaye da kyau? To ba za ka ci ba. Daidai ka kan ba a fara wannan zai mai ba a farauta da kara ko dutse ko kara, ka buge shi da shi itace, kaga jini ba zai fita ba. An fahimta da kyau? To ana son wani wanda ana son ka jefe shi da wani abin da ke da tsini, idan ya Same shi ko da ta tumbi ne ko ta ina ne, in ya same shi ba lalle sai wuya ko ainihin duk inda ya same shi, matuƙar da sunan Allah ka harba. An fahimta da kyau, idan ya same shi to zaka ci, amma idan faɗin nasa ne ya sami dabbar ba ka ci ba. An fahimta da kyau, wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye da kyau. Abu abin da wasu malamai ke cewa watakila a nan zai yi baka mamaki da ba da bismillah na harba na jefa ba, bayan kuma ga kare kuma na sake shi ne basmala, to me akwai iskali kenan ko ba haka ba? Za ka ce ai babu iskali a nan. In ma akwai iskali a nan, to akwai bayani da zai zo a nan gaba, shi ya fi ma iskali saboda wannan. Domin lokacin da karen ka ya kama dabba, ya cije shi ko bai ciza ba? Jini ya fita ko bai fita ba? Kaga an gama. An fahimta da kyau, duk inda kare ya riƙe na kai akwai alamar cewa jini ya fita a wurin. An fahimta da kyau, yauwa, ba dai ni duka da kafar sarkai da zai riƙa yi ba, a'a, sai ya ciza, ya riƙa cizon cikinsa har ya same shi inda ya sai ga alamar hakoran kare a cikinsa. Wannan babu iskali a kai, amma naka wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Wannan hadisi kamar muka ainihin ruwaya ce ainihin muttafaqu alai, kamar da ainihin muka ainihin wato tsarin ainihin mawallafi wannan littafin ke na Umdatul Ahkam cewa muttafaqu alaihi zai riƙa ainihin ruwaya. Wa hadithu ash-Sha'bi, sanan ga ainihin hadisi ash-Sha'bi. Ash-Sha'bi sunansa ainihin Amir bin Sharahil, ainihin sunansa kenan ash-Sha'bi. Ainihin jingina shi sunansa ne zuwa ga ainihin wato ya nisba ce zuwa ga ainihin wato ko kabila ko dangi. An fahimta da kyau, amma ainihin sunansa Amir bin Sharahil, ainihin sunansa kenan. Wa hadisu Sha'bi, sa'an nan ga ainihin hadisin Amir bin Sharahil yake cewa an Adi, daga kuma Adi, wanda hadisi ne ainihin wancan sahabi ne wanda ainihin makaranta ne ruwayan shi a yanzu. Na hauhu, kwatankwacin hadisin sama, sai ce na hauhu, kwatankwacin hadisin sama. Wa fihi, amma a cikin wannan hadisi ne, hadisin wanda ya rawaito shi ne wa Adi bin Hatim. An gane da kyau, sai ce illa an ya'kula al-kalbu. A kiyaye da kyau, ma'ana an koma bayan da ta hadisin farko. A lokacin da karen naka ya kama, sai dai zaka ci, sai dai a lokacin da karen ya kama, sai karen ya fara cin wato dabba. An bayyana da kyau, karen sai ya fara cin dabba din, ba ya kama ne saboda kai ba, kenan ka sake shi, amma da ya kama sai ya fara ci. Fa in akala fala ta'kul, annabi ce idan ka same shi ya riga ya ci wani gaba cikin sa, to kai kada ka ci. Ya fara ci har ya ci, ya rage wani ɓangare, to kai mai farauta, mai dabban, to kada ka ci kare. Fa inni akhafu an yakuna innama amsaka ala nafsi, domin ina gudun cewa watakila ya kama wa kansa ne. An fahimta da kyau, kaga kenan a nan in za ka yi farauta, za ka je farauta, sai ka bari karen ka ya ci ya koshi. An fahimta da kyau, ya ci ya koshi, ka karanta da shi ya ci ya koshi, idan ya kama ba zai ci ba. Amma in ka ƙyale shi da yunwa, in ya kama zai fara cin kayansa, zai fara ci. Idan ya ci ya rage, to ya koshi ne bari, to bai kama don kai ba, ya kama don mai, don kansa ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce fa innama, ya ce akhafu, ya ce fa inni akhafu an yakuna innama amsaka ala nafsi, ina tsoro, ina gudun watakila wato zanto ya kama wa kansa ne, da haka kada ka ci. Wa in kha a kiyaye da mun kiyaye wannan gaba din, sai ta wa in khalaqaha kilabun min ghairiha. Amma a lokacin da ya kama kare, wato karen ya kama wani dabba din bai ci ba misali, sai zanto akwai wasu kilabun, wasu karnuka. An gane kyau, akwai wasu karnuka wanda suka ainihin cakudu da ainihin wannan karen, ma'ana suka haɗu da ainihin wato wannan karen naka, min gairiha, wanda ainihin ba karen ka ba, fala ta'kul, to kada ka ci. Ma'ana yanzu kai karen ka kawai ka ainihin ka aika, amma da aka je saka samu kilab, karnuka daban-daban, sai suka zo gaba ɗaya da naka aka haɗa ka kama, amma da naka ne ya ambaci ne ka ambaci sunan Allah, amma sunan su babu lalle, ba lalle da sun ambaci sunan Allah ba. Misali an je farauta ne, wasu musulmi, wasu ba musulmi ba. Wani ma lokacin ma ka samu wani ma musulmin ne, amma bai koyar da karensa ba. An koyar da kyau, to kaga kare irin wannan an samu shubha, tun da babu ainihi wato koyar da ainihin kare wanda kai ka tabbatar Ba za ka ci wannan naman ba, ba za ka ci wannan dabba ba. An fahimta da kyau? Sai dai idan ya zanto kowa da kowane daga cikin ku, kowa ya kanta da nashi karen ne, kuma aka samu karnukan gaba ɗaya sun kama dabba, kaga su dabban da ai za ka kama gaba ɗaya zama ya zama ainihin mallaka ku baki ɗaya. Ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wa in khalaqaha kilabu min ghayriha, wasu karnuka idan suka ainihin hadu da ainihin karen naka wanda ba taka ba, fala ta'kul, to kada ka ci. Fa inna ma sammaita ala kalbika, ka sani ne sanar da kare ka ambaci sunan Allah ne akan dabbarka, akan karen naka. A lokacin da ka sake shi ka ce bismillah, sai ka sake shi. An gane da kyau? Wa lam yusammi ala ghairihi, amma wa lam tusammi ala ghairihi, amma baka ambaci sunan Allah akan wani karen ba. Wani karen, karnukan da suka yi tarayya a cikin kama wannan dabba ne, ka ambaci sunan Allah akan wannan karnukan? Baka ambata sunan Allah ba. Kai na ka ambaci sunan Allah akai. Tun da haka ne ba za ka ci ba. An fahimta da kyau? Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Wa fihi, a cikin wannan ruwaya har yanzu ya ce wa in annabi ya ce wa idza arsalta kalbaka al-mukallaba, idan arsalta kalbaka al-mukallaba, idan ka saki karenka al-mukallaba, ai al-mu'allama, abin da kai al-mukallaba kenan. Idan ka saki karenka al-mukallaba, ai al-mu'allama, karenka wacce ka ainihin ko ka bata ilimi, karen da ka bata ilimi, fa idan zaka saki irin wannan dabba din, fadhkur ismallahi alaihi, lokacin da zaka saki wannan dabba din, ka ambaci sunan Allah akan wannan ambatan sake wannan kare ne, sai ka sake shi da bismillah, sai ka sake shi. Fa in amsaka alaika, idan ya kama maka wannan dabba din, a ke da kyau a nan wata ka'ida din, wata ka'ida ce daban, ka sake ta yanzu da me? Da sunan Allah. Da ta je din, fa in amsaka alaika, idan ta kama maka wannan dabba din, ta kama maka wannan dabba, fa adraktahu hayyan, sai ka samu wannan dabba din a raye, ba ta mutu ba, fa bahu nan, sai ka yanka da kanka. Ka same shi bai mutu ba, sai ka yanka da kanka. Wa in adraktahu qad katala, amma idan ka same shi ya kashe dabba din, wa lam ya'kul minhu, amma bai ci komai daga cikin wannan dabba ba, fa kulhu, kai ma ka ci. Fa inna akhdha al-kalbi zakatuhu, fa inna akhdha al-kalbi zakatuhu, domin kamun kare wato yankansa kenan, shine zakat, ma'ana yanka. An fahimta da kyau? Fa inna akhdha al-kalbi zakatuhu bizalu, ba bi sai ba. In ka ce bi sai ne, zakka kenan, amma bizalu yanka kenan. An fahimta da kyau? Fa inna akhdha al-kalbi, domin ainihin kamun kare, idan kare ya kama ko da dabbar ya mutu, zakatuhu, to yankansa kenan, tun da ka saka shi da sunan Allah. An fahimta da kyau? A kiyaye da kyau, za mu yi ainihin bayani akan wayannan wayoyi, akan ainihin wato wayannan. Wa fihi, sa'an nan a cikin wannan hadisi har ila yau aidan, idza ramaita bi sahmika, a kiyaye da kyau, idan ka harbi da ainihin wannan mashin naka, idan ka harbi ka ainihin lokacin da ka je wurin farauta, yanzu ba kare ba ne ka saka ba, yanzu ka yi amfani da mashi ko kibiya, sai ainihin ka harba. Fa in ramaita bi sahmika, idan ka ainihin wato harbe wannan dabba din da ainihin mashinka, fadkur smallahi alaihi, a lokacin da zaka ainihin harba din, lokacin da zaka jefa ne, zaka harba ne, zaka jefa ne, ka ambaci sunan Allah akai. Fadkur smallahi alaihi, to ka ambaci sunan Allah akai. Wa fi, a cikin wannan ruwaya har yanzu, wannan ruwaya da kiran mutum da ya rawaito shi shine wa Adi bin Hatim, Adi bin Hatim. Wa fi, a cikin sa ce wa in gaba anka yawman aw yawmayn, ko da ya bace maka, ma'ana lokacin da ka harba ne, sai dabban ya baɗe, wato ka same shi amma sai ya ja wannan mashi ne, ko kuma ya same shi amma sai tafi ya je ba can wani wuri ya baɗi ya mutu. Bayan kwana ɗaya, kwana biyu, ka je farauta sai ka gashi. To idan ka same shi, yaya hukuncin sa yake? Idan ka same shi, tun da babu wani maki a jikinsa sai wannan ne Sai wannan mashin naka za ka ci. A kiyaye da kyau, babu wani alama da ke nuna cewa wani abu ya taba shi. Ka samu shi a cikin jeji ne a kwance, ba ruwa ya ba da ba, ba wani wuri ne a da ka harbe shi ya tafi, yana da ƙarfin da zai iya gudu da ainihin wannan mashi ne, ko kuma dai mashi ya amma dai gudu ya sa mashi ya fita, amma dai tafiyarsa bayan kwana ɗaya kwana biyu sai ka ga da sai ka ga shi, sai ka ga alamar harbin da kai ne shi ne, to wannan dabbar ya halatta gare ka ci, amma da sharadi. Mu je wata ruwaya kuma, wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, al-yawmaini wa thalathata, idan ka same shi kwana 2 da kwana 3, bayan kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3, falam tajid fihi, ba ka samu komai a jikinsa ba, illa athara sahmika, sai alama, ma'ana alama mai mashin naka, fa kul in shi'ta, ka ci in kana so. An gane da kyau, tun da ka yanzu ka same shi babu wani alama a cikinsa, ba ka da shakku, kai ka tabbatar cewa wannan dabba ɗin wato kai da ka harba a lokaci kaza a rana kaza, to za ka ci idan kana in ka kana ma. Amma wa in fa in wajadtahu garikan fil ma'i, amma lokacin da ka harbe shi a kiyaye nan, lokacin da ka harbe shi ko kuma ainihin ka jefe ka same shi, ka tabbatar ka same shi, amma da ya tashi gudu sai ya fara cikin ruwa, ya rufe cikin ruwa. A kiyaye da kyau, a wurin gudu sai ya fara cikin cikin ruwa domin ya ci kansa, sai ya fara cikin ruwa, fala ta akul, kada ka ci, ba za ka ci ba ko da ka same shi. Fala ta akul, me yasa? Fa innaka la tadri, domin yanzu kaga cikin shakku ba ka sani ba, alma'u katalahu, ruwa da ya kashe shi, aw sahmuka, ko mashin naka. Da an gwada da kyau, ai ana iya harbi da ai ko da bindiga har sashi a mutum da mutu ba ko ana iya harbi, harbi na farko wanda ya harbi ne ya same shi, amma ba wai harbi ya kashe ba, amma harbi mutum na biyu shi ne shi ya kisa. An gwada da kyau, yawanci kamar da aka je wurin yaƙin Badar, wurin kisan Abu Jahal, wane ya tsara, wane ya soke, wane ya kaza, ka ce kai wane ya tsara, wane ma ya same shi, wane ma ya kaza, amma wane ya kashe. An fahimta da kyau. To kaga kenan ko da ai wurin haɗewa a to wurin wato ɗan sanda ne, kowa an san harbinsa, ma'aikata SS da menene, duk wanda ya harbi an san da ko da ma'aikaci da ya riga ya kalli wanda harbi da ya san harbin wani ɗan sanda wani ne. Amma haka yake. A tsaye masa ko? An fahimta da kyau, ta yi kuma lauyoyi ne, kuma ana kawo wannan abin a gaban ku kuma kusa da dokar. An fahimta da kyau, ya yi harbi ne, amma harbin nasa ba shi abin da ba shi kashe wato ainihin wato mutumin ba, amma harbi na biyu shi ne shi ya kisa din. An fahimta da kyau, sa'an da kai iske harbi din ma ka san cewa kai harbin nan sai an duba a sa a gwada ce wane ya harba cikin sandan, saboda an san kowa, an san harbin kowa. An fahimta da kyau, to yanzu ga kai kayi harbi ne, to amma za ka shiga cikin shakku, kai harbin naka ya samu ko kuma ruwa ya kashe. Za ka yi zai yi ka har ka same shi, amma ba ainihin mashi ya kashe shi ba, ruwan da ya fara cikin ya kasa fitowa sai ya mutu. Don an fahimta da kyau, to za ka ci ba za ka ci ba. To me yasa watakila wanda ce to ba an ce to alma'u tahur alhillu maitatu, ruwa mai tsarki ne ko matacce saka ne halal ne. To kaga ba za ka kawo wannan ka'ida a nan ba. Asalin wannan dabba ai ba dabba ce da ke rayuwa a cikin me, a cikin ruwa ba. Ko a dabbobin da ke rayuwa a cikin ruwa suna da bambanci, ba duka ake ci ba. Ko a dabbobin da ke rayuwa a cikin ruwa ba duka su ake ci ba. Malamai sun kawo ka'idoji. Akwai dabban da ke rayuwa a ruwa, idan ka gabaki na ya baya fita daga cikin ruwa. Wani irin dabba kenan? Misali mu ce kifi ko baya fita daga cikin ruwa. Amma akwai dabban da yake rayuwa a ruwa, yake rayuwa ina? Yake rayuwa kan tudu. 50-50, 50% a ruwa, 50% ne a waje. Irin wannan dabba in ya mutu za a ci ko ba za a ci ba? Za a ci. Amma idan ka sami 60-40, 60 a waje, 40 a ruwa. Idan dabban na iya mutu a ruwa ba za a ci ba, saboda akasarin rayuwarsa ina yake? A waje yake, da wannan dabban ba za a ci ba. A kiyaye wannan ka'ida din. Wannan shi ne ainihin ka'idar da malamai suka sanya, duk da cewa malamai sun maganganu a kai da dama, amma wannan shi ne zance mafi inganci. A nan kusa ba ka karanta ainihin Siyarul Alamin Nubala, ainihin sannan ka ainihin ka hana da su ainihin Al-Mughni na Ibnu Qudama da sauransu. Aka yi suka ka'idojin malamai na Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya da sauransu. Amma da wannan ka'ida din ita ce dabban da rayuwanta akasarin rayuwanta a waje yake. Dabba idan ta mutu ba za ka ci ba, amma akasarin rayuwanta a cikin ruwa take, za ka ci. An fahimta da kyau? Yau wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Za ka ainihin wa ka kaya kenan. Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye dangane da ainihin idan muka je wurin farauta, ya zanto za mu farauci dabba, ya zanto ga irin ka'idojin da ainihin yake tattare da ainihin wato dokoki na ainihin farauta din. Kada ya zanto ana yin farauta din da jahilci, ba tare ana kiyaye dokoki kamar yadda ya dace ba. Allahumma. Mana ce al-hadisu salis, hadisi na uku. Wannan hadisi daga baki da muka yi tawakil hadisi ne kenan. Al-hadisu salis, hadisi na uku. An Salim bin Abdullahi bin Amr bin Umar. An rubuta daga ainihin Salim bin Abdullahi bin Umar, an abihi, daga ainihin mahaifinsa Abdullahi, kana ke cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kulu yana cewa man iktana kalban, duk wanda ya riki ko ya mallaki wani kare, man iktana, wanda ya mallaki kalban wani kare, shi ba da iktana, wanda ya mallaki wani kare, illa kalba saidin, banda karen farauta. A ke da kyau, wanda ainihin man iktana kalban, wanda ya mallaki wani kare, illa kalba saidin, banda ne karen farauta, au mashiya, ko karen da ainihin wato aka ajiye shi domin gadin dabbobi. Almashiya, dabbobi, wato kare ne aka ainihin so shi, gashi lafiyayyen kare ƙato wanda shi gadi zai yi, amma bai zai gadi dabbobi. Eh, wanda fulani wanda ake kiwonsa. An gane kyau, irin wannan kare ne sai ka kawo shi kawai zai dinga zuwa ina kula da me da dabbobinka. An fahimta da kyau, illa kalba saidin, banda ainihin wato karen farauta, au mashiya, ko karen ainihin wato da zai zo zai zanto yana ainihin wato gadin dabbobi ne. Fa innahu, idan ka mallaki irin wannan karen da ba aikinsa kenan ba, to yunqasu min ajrihi, za a rinka rage maka ladanka kulla yawmin, a kowane rana, kiratani, kirati guda biyu.
Wanda ya ajiye kawai a gida ba don wannan ba.
Eh, za mu bayani ta. An bayyana da kyau. Da ka sai manzo da cire yayi kawo adatul istisna'i a nan, sai cire wasu ayyuka a ciki, ya ce banda me, banda farauta ko me, ko badin me, dabbobi. An bayyana da kyau, ya ce idan ka ajiye shi ne kawai mallakarsa kawai kai, kamar yadda Turawa ke yi, kawai yana sha'awar kare kawai, shi ba don gadi ba don komai ba, shi kawai ya mallaki kare ne kawai saboda da sha'awar kare, sai ka iska wani kare kawai mutum. An fahimta da kyau, kamar da wata sati muka bayani a aiki kare ma har ya je kasuwa je ce ba ne ya dawo, an ta komai ya je ce ba ne ya dawo, duk inda ka aike shi haka sai 'yan sanda suna amfani da su da sauransu. To irin wannan kare sai kare saboda sha'awar kare sai ka aje shi a gida na sha'awa ne kawai ba don wani dalili ba. To kuma ka aje maka ladanka, girman ladanka girman kirati, daga da kirati annabi ce mislu jabal Uhud, girman kirati ɗaya kwatankwacin dutsen Uhud. Duk wanda ya je wata aiki hajji ko umara, ya je Madina, ya je ziyara, ya ga inda dutsen Uhud take, ya ga girman. Ina ga dutsen Uhud ta bi masallaci, ta bi masallaci da sau nawa, ta bi ke dutsen abin idan da za ka zagaye ta ka dawo sai ka galabaita, ba za ka moru a wannan ranar ba. An fahimta da kyau, wannan kenan. Hawarsa kuma aiki ne, fadinsa aiki, hawarsa aiki. An fahimta da kyau. To irin Wannan kullum irin ladan zaɓe ka dai ba cikin ladan ka kenan. Kuma dusa Uhud kuma wannan duk girman kuma ba ɗaya ba, irin sa biyu kullum za ka ɗauka. Idan aka ce kullum za ka ɗauka irin masallaci da biyu, to me ya rage?
Sorry.
To ka gani, ta ina ta bace ba akwai aiki, shi ne abin da na ce ba, ina ta bace aikin ma akwai.
Akwai tabbatar na samu kamar
Saboda a yanzu zamanin da muke ciki, abin da ƴan waƙa faɗa, zamanin da muke ciki a yanzu ba wata jama'a ba wai aikin ba to, shin aikin an karɓa ko ba a karɓa ba to? Abin da ya kamata mu kiyaye da kyau, a kowane shi muna tunanin muna da aka da ɓangaren ne aikin kawai ba, aikin kawai ba, an karɓa ko ba a karɓa ba. Kana iya yin sallah amma ba a karɓa ba, ka yi azumi ka gama kwana 30 amma ba a karɓa ba, ka sauka Qur'ani, ka je kai aikin haji ka dawo kuma ka zama jin kararata hajijiya ce, ba ka da ladan aikin haji, kawai ka je kallon gidaje ne kawai ka dawo. To sun kenan. An bayyana da kyau, wannan shi ne da ka akwai shi jama'a nan inda tauhidi ke da muhimmanci kenan, inda tauhidi ke da muhimmanci kenan. Da haka mu yi ƙoƙari ka da ya zanto duk inda kake ka ƙoƙari ka karanci tauhidi, tauhidin kuma ka yi ƙoƙari ainihin ne ya ainihin rasa amin zuciyarka. Amma so tari baki masallacin ka baki ɗaya Ahlus sunna ko Ahlus sunna, ana karatun tauhidi, ana karatun kaza, ana karatun kaza, amma mai yi don Allah sai an tantance. Shi mai fadanin sai an tantance, mai saurara sai an tantance, ko kowa da mai karatun da mai sauraron baki ɗaya, mai yi don Allah, masu yi don Allah ɗan kaɗan ne. Wani na yi ne kawai da ya ce malami ne, wani na yi kawai da ya ce ka a yi shi shi ke yi. Kowa da haka akwai matsala, akwai matsala. Da haka jama'a Alhaji ba wai aikin ba an karɓa ko ba ba, akwai ikhlasi a ce ko babu ikhlasi. Da haka duk abin da za ka yi ka zanto akwai mai ikhlasi a ciki. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce kullum za a rinka rage maka ainihin lada wato kirati ɗaya. Qala Salim, sai Salim ce wa kana Abu Hurairah yaqulu, ya karanta Abu Hurairah yaqulu na cewa aw kalba harfin, ko karen ainihin shuki, ko ma'ana karen gona, karen gona. Wa kana sahiba harfin, kuma kai mai karen ya zanto ma abu manomi. An fahimta da kyau. Abu Hurairah sai ya ce wa ka Abu Hurairah ce wa kana Abu Hurairah yaqulu aw kalba mai harfin, ko karen gona. Wa kana sahiba harfin, kuma ya zanto ma'abocin karen, mai karen ya zanto mai manomi ne shi. Ma'ana kada ya zanto manomi ne, ba kai ba manomi ba ne, amma ka mallaki kare wai zai gadi. To na baka da ainihin gonar mutane, kaga ba abin da shafe ka. To amma shi manomi ne haka ce je ina da kare ya je ya gadi, kaga wannan wani abu ne daban. Amma haka kawai ka je kare saboda kana sha'awa, kai mai son karnuka ne, shikenan kuma kullum kuma za ka yi samu, za ka yi asara a rayuwa. To a nan idan ka kuma kawo shi da a matsayin na gadin gida fa, shi ba ya halatta. An ya halatta kai ya yi gadin dabbobi, to gadin mutane bai halatta ba. An fahimta da kyau, ya halatta musamman a yanzu inda ake da barayi da sauransu, sai zanto kana da kare wanda ainihin ka ajiye shi a gadi. Malamai su ce in ma za ka ajiye wannan karen irin wannan na gadin gidanka, kada ya zanto da rana yana yawo cikin gida, kada ya zanto da rana yana yawo cikin mai cikin gida. Idan zai yawa cikin gida, to kana da manufa biyu kenan. Domin ya mai amfanin yawon sa cikin gida, domin ka kawo shi saboda gadi da rana kowa da gida, to sai a sa shi a cikin dakinsa, da daddare lokacin da ka je barci ne sai a sake shi. An fahimta da kyau, sai a sake shi. Kaga lokacin yana da inda yake, gari na waye ko a komai da shi. Wannan shi ne shi ko wanda ke aina ake kula da shi a wurin gona, kaga kullum dama gonar yake, dama kullum gonar yake, ya tafi tun da gona ana shiga da rana, barayi na shigo da rana, suna shigo da daddare, daga kullum yana gonar ne. Wanda ke kula da dabbobi ka kuma kullum a cikin dabbobin yake, kullum tare da dabbobin, domin barawo zai shigo da rana, shigo da daddare. An fahimta da kyau. To amma da daddare kai kana bacci, da kake gidanka kana bacci, kaga kana iya sake shi, amma da rana idon ka biyu. An fahimta da kyau. Wannan Shi ne da aka ayyukan a kiyaye da kyau. Wanda kuskure kamar da muke ainihin kuskure ba wayewa ba ne da izanto mutum ya riƙe kare yana ainihin wai saboda yana sha'awar kare, karen turawa da na mene da kaza. To idan kullum ya zanto haka ne kake, to kullum kwana ne ba maka lada ga cikin ladan ka, kuma ana zubar da shi.
Ma kana da lafiya.
Ka kana asara kullum a rayuwa. Allah ya tsare mu. الحديث الرابع، حديث نهدو، عن رافع بن خديج، أروتك عين رافع دان خديج رضي الله عنه، الله كان مصير ده، قال يا كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، mun kasance tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bi Zul Hulaifa min Tuhama, min Tihama. Wato mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a daga Zul Hulaifa, daga ainihin Tihama muke, sai muka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a Zul Hulaifa. Duk wanda ya aiki haji ya san Zul Hulaifa, an gane kyau. Duk wanda ya aiki haji ya san Zul Hulaifa ne, daga cikin mikati ne da ainihin mahajjata suke doka ainihin wato suke doka ihrami. Fa asaban nasu ju'un, a cikin wannan tafiya ne sai ainihin yunwa ta ainihin wato ta addabi mutane, ta kama mutane, ma'ana sahabbai suna cikin yunwa. Fa asabu ibilan wa ganama, a cikin wannan tafiyan nan sai suka yi dace suka samu ainihin wato rakuma da kuma ainihin yasunan shi da kuma ainihin tumakai. A cikin tafiyar nasu sai suka samu ainihin wato rakuma wa ganaman da kuma ainihin wato ainihin da tumakai. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi ukhrayatil qawmi, kuma sai to Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ƙarshen mutane, ma'ana a baya. An fata da kyau, yana baya, domin al'ada ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan ana tafiya da shi to su sahabbai gaba ke suna gaba ne, shi ko yana baya. An fata da kyau, Annabi baya kasance a gaba, shi a baya yake. Me yasa? Malamai ainihin ruwa suka cewa mala'iku su suke gane manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dan adam ba shi zai gane manzon Allah ba, mala'iku da suke ainihin suke gane sa. Kuma Allah ce wallahu yasmuka minan nas. Da haka a cikin al'adar manzon Allah shi kullum a baya yake. An bayyana da kyau, a baya yake. Da haka su sabo suna gaba. To sai zanto lokacin da ainihin wato suna gaba din, sai suka samu wannan rakun din da wannan wa'annan tumakai ne. Sai ainihin wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi ukhrayatil qawm, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana bayan mutane ƙarshe. Fa ajilu, sai suka gaggawa, wa zabahu wa nasabul kudura, sai suka fara kama dabbobi, wasu raƙuman ma da ainihin wasu tumakan ko awakan, suka fara ma sa ainihin sa musu wuka. A tunda yunwa ne ya riga sa sun ko ga yunwa kuma an samu ainihin wato kusa mu ce ganima. Aka samu wannan, sai aka fara wa zabahu, sai suka yanka dabbobin, wa nasabul kudura, har suka dora ainihin tukwane akan wuta, ma'ana za ma ainihin dafa. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bil quduri, sai Annabi tun daga bayan sai umarni dangane da ainihin wannan tukwanen, an ukfi'at, cewa ainihin a kifar da wa'annan tukwanen, ma'ana kada a dora a wuta. An bayyana da kyau, Annabi sai umarni, fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bil quduri fa ukfi'at, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni dangane da ainihin bil qudur, da ainihin wato wannan tukwane din, fa ukfi'at, sai aka kifar da su, ma'ana ba dora wuta ba. An bayyana da kyau, da Annabi ya zo, thumma kasama, sa'annan Annabi sai zo sai ya raba, ma'ana dabbobin waɗanda suke nan wanda ba yanka ba. Thumma kasama, sai Annabi sai ya raba, fa adala, sai ya yi adalci. An fahimtar kyau, mai wace sun makasama fa'adala ashara asharata min al-ganami bi ba'ir, sai Annabi ya adalcin auren rabodin, ya bawa kowa wato ainihin wato tumaki 10, tumaki 10, tumaki 10, kowanne na da tumakai guda 10, bi ba'irin, kuma kowanne da kula da rakumi ɗaya. Ba'irin ai bi ba'irin, ba za ta bi ba'irin wahid ba, za ta bi ba'irin za ta yi na wannan. Tun da ce ashara, can an lissafa ashara ashara, ba ta bi ba'iratin wahida, za ta bi ba'irin.
An fahimta da kyau, zaka wannan kenan. Kamar da Allah ka kuma Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, likullin ay likulli wahid ko likulli fariqin ko an fahimta da kyau. To wannan akwai irin waɗannan suna nan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa summa kasama fa adala ashratan min al-ganami bi ba'ir. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rabo ta adalci, yayi rabo ta adalci goma goma na tumakai ko awakai na ainihin, sa'an nan kuma da ainihin rakuma ɗaya ɗaya, ko haka haka kamar kowa, ma'ana kowa ya mallaki nashi. An fahimta da kyau, kowa ya samu nashi. In ka ga yadda ka ga dama da naka da naka, kaga an baka naka, wannan mallakan ka ne. An fahimta da kyau. Ana bayan ana ai wannan rabo din, ana ci wannan rabo din, fanadda minha ba'irun, fanadda minha ba'irun, sai wani ainihin wato wani ainihin raƙumi ne, sai ainihin wato ya yi tawaye nadda. Ana da kyau, ma'ana sai ya tawaye, ma'ana ya tsetsera, ma'ana irin mahaukatan raƙuman nan ne kawai. Sai shi a wurin kamu ne sai zanto an samu matsala, shi irin mahaukacin raƙumi ne. Fatarabu, bayan da ya kama hanya yana gudu ana bi shi, sai su sahabbai suka bi shi a guje suna neman shi. Fa a ayahu, sai ya galabatar da su, ba su iya kama shi ba. An ke da kyau, sai ba su iya kamo wannan dabban ba, wato wannan ban raƙumin ba. Wa kana fil qawmi khairun yasira, sai fa ahwa rajulun minhum bi sahbi, sai zanto a cikin wannan ainihin jama'a ne, a cikin wannan jama'a ne khairun yasira, sai to akwai wato ainihin dawakai waɗanda ba su da yawa. Khairun yasira, dawakai waɗanda ba su da yawa. Wa ahwa rajulun minhum bi sahbi, sai ainihin wato wani mutum ɗaya daga cikin su sai zanto ya doko ainihin wato mashinsa, da ya tashi sai ne zai harba, ya tashi ya harba ne, fa habasa Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala zai dakatar da shi, ma'ana ya sa bai iya dacewa a wurin kashe ɗan ɗaya daga cikin wa'annan dawakai ba. An fahimta da kyau, sai an fa masa Allah wa kana, sai Annabi ya ce inna li hadhihi al-baha'im, ku sani cewa lalle wa'annan dabbobi ne, inna li hadhihi al-baha'im, lalle wa'annan dabbobi suna da shi ne namu ne, inna li hadhihi al-baha'im, lalle wa'annan dabbobin suna da awabida au ka awabidil wahshi, suna da tsoratarwa kamar tsoratarwan ainihin wato dabbobin daji, ma'ana suna tsoratarwa ko suna da ainihin wato barazana irin kamar yadda dabbobin daji suke da shi, shine awabid. An fahimta da kyau, suna da ainihin tsoro, suna da tsoro, ko kuma kace suna da tsoratarwa ka awabidil wahshi, kamar yadda dabbobin daji suke da ainihin wato tsoratarwa ko kuma suke da tsoro. Fama nadda alaikum minha, duk wanda ya muku wato ya tawaye daga ci ya nuna kangara daga cikin su, fasna bihi hakaza, to haka za ku yi masa, sai ku yi masa kamar haka. Sai Annabi ya yi bayani, ya ce ku yi masa kamar haka, ma'ana ku yanka shi. An fahimta da kyau, idan kuna da ainihin daman ku yanka shi, ku yanka. Idan kuna da daman ainihin harbi, ku harbi. Kultu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan, sai na ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna laqul aduwa gadan, lalle ya ma'aikin Allah, mu za mu haɗu da abokan gaba gobe, za mu je wurin yaki, za mu haɗu da abokan gaba gobe. Walaysa ma'ana mudan, ba mu da ainihin wato wuka, ba mu da ainihin wato wuka da za mu ainihin yanka ainihin wato dabbobin nan da shi ba. Walaysa lana mudan, ba mu da ainihin dabba wukan da za mu ainihin yanka ainihin wato dabba da shi. To yanzu kenan tunda babu ainihin wannan, yaya za a yi kenan? Afa nasbahu bil kasabi, shin ya ma'aikin Allah, za mu yi yanka da sirgakiya? Mun ga da sirgakiya ba da yanka santa. An fahimta da kyau, kamar a ce a cikin gero misali ko masara, zangarniya ko azare.
Yawwa, to za a gyara bakinta ko a jikin zangar ne ana iya samunta. Idan aka yanka aka gyara bakinta sai tana yankawa. An fahimta da kyau? Zargajiya kenan. Eh, ban ji ba. Reza. Eh, yawwa, kamar irin wannan. An fahimta da kyau. To wannan shi ya mayakin Allah, afa nazbahu bil kasab, shin za mu yanka da sargagiya? Kada sai annabi ya ce ma an harar dama, abin da ya zubar da jini, duk abin da kuka yi amfani da shi zai iya matuƙar mai zubar da jini. Wa dhukira smullahi alaihi, kuma aka ambaci sunan Allah akai, fa kuluhu, to ku ci. Ma'ana ba lallai sai da wuka ba, duk abin da za ku yanka da shi matuƙar zai zubar da jini, fa kuluhu, to ku ci. Laisa sinna wa kufra, amma banda hakori da kuma barci. An fahimta da kyau? Kada ku yi amfani da mai hakori, ma'ana hakorin dabba, kowane dabba ne ko da hakorinsa zai iya yanka. Wani zai ce hakorin, kada ka ɗauka wai hakorin mutum, akwai irin hakora irin na dabbobi wanda bakinsa yana da tsini da zaka iya yanka dabba da shi. An fahimta da kyau? Ya ce ban da ainihin laisa sinna, ban da ainihin mai hakori, wa zufura, kuma sannan ban da farce. Kai ba zai yi kai amfani da farce wurin dabba ka yanka ba. Sai annabi ce wasa uhaddithukum an zalika, kuma zan ba ku labari dalilin da yasa ba za yi amfani da hakori a yanka ba, sa'annan kuma ba za yi amfani da ainihin farce a yanka ba. Amma sinnu, amma shi hakorin, fa azmun, manzala ce ai kashi ne. An gane kyau, shi kashi ne, da haka ba za ka ɗauki kashi kai ne ka yanka ba. An fahimta da kyau? Wa amma kufru, amma shi kuwa ainihin wato a farce ne, fa mudal Habasha. Ya ce wa amma zufur, amma kuma shi ainihin ya sunan shi farce din, fa mudal Habasha, wuka ne na ainihin wato mutanen Habasha, Ethiopia, su wukansu kenan nasu suna amfani da shi ya sawa mai a wato su mutanen Habasha asali kiristoci ne, Kirista ne, da irin wanda suna amfani da shi. To ko ku yi amfani da shi a wurin kamantacce ne da irin abin da suke yi, sai dai ku samu wani abu daban wanda ainihin wato ya sawa mai ahlul kitabi a wurin amfani da shi na yanka. An fahimta da kyau? Wannan shi ne abin da ya kamata ku kiyaye da kyau. A mu sai akan wannan gaba ko lokaci ko a in Allah subhanahu wataala ya kai mu rana wata yau, sai mu zo ƙarshen babi, sai mu tashi akan babi na gaba. Kuskuren ka Allah gafarta mana, wannan muka dace da mu da ku Allah ya sanya mana abin sani.